Allah masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda muka je muka kari tarihi sannan kuma muka nishadantu da wannan faifai da muka sa. Abdulfatah, barkanmu da dawowa.
To, barkanmu da dawowa masu kallo ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. To, a yanzu dai muna tare da shi bakon namu, wato Alhaji Ibrahim Labo, wanda yake dan na Alhaji Ma'azu.
Alhaji Ma'azu Labo.
To, wanda yake kuma shine wato dan siyasa ne kuma mai shari'a kan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki, inda a yau wato maudu'in namu za mu duba mu ga menene wato alfanu da rashin alfanu, yaya tasirin wannan dokar zaɓe za ta shafi wato zaɓuka da za a yi a babban zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023, wanda tun farko mun ji cewar wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ta jan kafa wajen sanya dokan nan hannu, inda har ma suna ganin cewar su sun fidda tsammani na cewar shugaban ƙasa bai da sanya hannu akan wannan doka din ba, kasance tun shekara ta 2025. Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana ɗaya daga cikin ababen da ya alƙawara tun farko na cewar zai gyara wato harkokin dokar zaɓe a Najeriya tun kafin ya hau mulki ma, har lokacin da ya hau mulki ya yi waɗannan maganganu. Kuma ko da Majalisar Ɗinkin Duniya ma da ya je shi wani tarurruka daban-daban ya yi irin waɗannan batutuwa. Sannan kuma yanzu gashi Allah ya kawo lokacin da aka jiyo mai magana da yawun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shi Femi Adesina, a wata kafar talabijin a nan ƙasan yana magana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana dab da sanya hannu. Sai kuma aka jiyo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, aka gan shi ranar Juma'a ya rattaba hannu akan wannan doka na ƙudurin zaɓe da aka yi kwaskwarima. Alhaji Ma'azu, bari mu dubi waɗannan ababe guda biyu. Da farko dai muna maka barka da shigowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye.
Barka da shigowa.
Alhamdulillah.
Kasancewar kaɗan siyasa wanda kuka jima, kun ga jiya kun ga yau, kuma ba yau ka fara abun nan ba, kuna ta ana ta damawa da ku, har kai ma wata rana ka nemi ababe da yawa a cikin jam'iyyar taku ta mai mulki, wata ta APC. Kana ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yau dai ya yi abin da ake cewa ya yi ta maza, ya murje idonsa da toka, ya sanya hannu a cikin wannan akan wannan dokar zaɓe din, wanda wasu ma aka jiyo suna cewar shugaban ƙasa fa ko za a yi yaya ko wani hali aka shiga bai saka hannu a cikin wannan dokar ba. Sai gashi kuma yayi ya ba mara kunya. Yanzu idan ka kalli wannan dokar zaɓe karan kanta, menene ma dokar zaɓen karan kanta? Za mu ga cewar akwai ababe guda 10 da ya kamata mu sani dangane da ita wannan dokar zaɓe din. Kamar a cikin misali sashi na 3 ɗaba na 3, shi ma ya nuna cewa a cikin sashin sakarwa wato INEC kuɗaɗe akan lokaci kafin shekara ɗaya. Wannan kuma shi zai ba wa ita hukumar zaɓe mai zaman kanta wato gudanar da wasu shirye-shirye akan lokaci. Sannan kuma akwai yin amfani da na'ura wajen wato wajen bayyana sakamakon zaɓe, wajen tura sakamakon zaɓe din karan kansa. A can sashi na 50 na dokar INEC din cewa dole ne a yi amfani da na'urar wato wajen tura sakamakon zaɓe. Sannan kuma akwai damar sake duba sakamakon zaɓe din kansa idan aka tilastawa wato jami'an INEC ayyana shi, wanda a lokacin haka ana ganin cewa kotu ne take da daman, take da wannan hurumi din. To yanzu ita ma INEC za ta iya bitan wannan abun. Sannan kuma an ja kunne babu ruwan ma'aikacin INEC da shiga jam'iyya ta siyasa, wanda idan aka haɗa ko kuma alakan dan siyasa da ita hukumar INEC, ko kuma dan jami'in ma'aikatar hukumar mai zaman kanta da kuma jam'iyya, idan aka kama mutum a wannan ko kuma alakarsa da shi, akwai tara ta naira miliyan wato 5, ko kuma wato zama na gidan kaso na shekara 2, ko kuma dai tara din duka guda biyu. Sannan tantance masu kada ƙuri'u da na'ura ta smart card reader, sannan kuma tanadi, sannan kuma kada ƙuri'u fiye da kima. Idan ka doka zalika sashi na 52 na baka da na biyu, shi ma yayin magana akan irin waɗannan ababe din. Sannan gudanar zaɓen fidda gwani da mika sunayen 'yan takara akan lokaci, duka waɗannan ababe din sun yi, wanda har ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ba da wato akalla yanzu akwai saura kwanaki 111 da suka rage na cewar kowane jam'iyya ta miƙa musu sunayen 'yan takarkari, kama daga shugaban ƙasa da majalisar wakilai da dattijai. Mu kalli dokar karan kanta, ita zaɓen na ita dokar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya wa hannu, menene dokan karan kanshi, sannan kuma yaya tasirinsa yake a wajen zaɓuɓɓuka da kuma tasirinsa a wajen talakawan Najeriya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ko da yaushe muka faɗi, Shi kowa aka ce yau shugaba ne, to yana so ya sami makarrabai jajirtattu.
Na'am.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kamar yadda ka ce, gurare da yawa ya faɗi cewa daga lokacin da ya kamfen da lokacin kuma da Allah ya bamu nasara, yana so ya kyautata ko a gyara hanyoyin da ake zaɓe, domin akwai kurakurai da yawa. Bai samu wannan damar yin wannan abu ba sai da ya samu jajirtattun 'yan majalisa. Shi yasa ko da yaushe yake da kyau jam'iyya ko kuma gwamnati, idan ya zamanto kai ne a sama, kamar mai girma shugaban kasa, ya zamanto 'yan majalisa yana da su mafiya rinjaye, domin a nan ne zai samu goyon baya na abin da yake so ya gudanar ko ya aiwatarwa a ƙasar nan. Alal misali, sanatoci sun yi bakin ƙoƙarinsu da 'yan majalisar wakilai na cewa sun tsaya sun yi tsayin daka, sun shiga sun fita don su tabbatar da cewa duk kurakuran nan da aka samu aka yi gyara. In ka lura, ai sun faru a zaɓuɓɓukan baya da ya wuce, an ga rashin advantage ɗinsu a zaɓuɓɓukan baya da ya gudana. Shi yasa ya zama wajibi mu jinjina ma mai girma distinguished Sanata Kabir Gaya. Kamar yadda nake cewa, mai girma Sanata Kabir Gaya ya yi bakin ƙoƙarin shi a matsayin shi da chairman INEC committee na Majalisar Dokokin Dattijai ta Tarayyar Najeriya da kuma shugaban kwamitin wakilai shi ma na hukumar zaɓe, domin waɗannan bayan Allah sun zauna sun yi saurari koke daga jama'a daban-daban, daga ƙungiyoyi daban-daban. A wannan shine. Kuma idan ka lura, kamar yadda ka karanto section section da aka yi waɗannan gyararraki, ai kowane section an ga illar shi a baya, saboda haka gara a yi gyaran saboda kada a sami illar shi a gaba. Ga mai girma shugaban ƙasa, in ba ma dan irin waɗansu suna ganin kamar dokokin an yi dan su ne, ai akwai abubuwa da yawa da mutane, abin sa mutane ke cewa ba zai yi ba, ba zai yi ba, ai akwai wanda aka kame bai ba, saboda yadda ya samu takura ga waɗansu jam'iyyu da ba su yarda a aiwatar da wannan abun ba. Amma shi a matsayin shi na shugaban ƙasa kuma a matsayin jam'iyyarsa sun yarda a aiwatar da wancan abun. Wannan duk ana yi ne, mai girma shugaban ƙasa yana yi don a sami zaɓaɓɓu da suka cancanta su wakilci jama'a ba ta hanyar almundahana ba. Idan ka lura gurin da aka yi magana cewa INEC za ta reviewing sakamakon zaɓe da aka yi announcing under duress, ai bayan mun sani, ko kuma wasu gwamnati da ta wuce bayan mun sani, akwai zaɓuɓɓukan da aka sanar da su ma a fada shugaban ƙasa kan wannan lokaci. Wannan kaga bai dace ba. An ɗauki jami'in zaɓe an kai shi gurin da ba zai iya cewa a'a ba, dole duk abin da aka ce ya ce yes. Ya rubuta sakamakon zaɓe ya ba da su, dai a je kotun, in an je kotun sun san yadda za su yi su fita. Shi yasa ma ake da wani take ko kirari wani lokaci, 'yan takara ko 'yan siyasa da suke da uwa a murhu, zaka ji suna cewa mu ko ta halin kaka a announcing ɗinmu, Allah bashi mun a kai mu kotun. Shi za ka ji wani ɗan siyasa na cewa Akwai masu kirarin haka.
Lallai akwai masu kirarin haka.
Wannan ba na buke kawo irin wannan kirarin ba, saboda waccan dama da suke da ita, za a sa shugaban hukumar zaɓe ko jami'in hukumar zaɓe ya rubuta sakamakon zaɓe, ba zaɓen da aka yi ba, ya je ya kai headquarter, ko ta announce ko kai ta announce, dole dai abin da ta gani shi za ta yi. Ba ta da ikon ta bincika shin wannan sakamako da aka kawo mana gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Amma za ga an ba ta dama cewa ta yi wannan bincike. Kamar ba da kuɗaɗe ga jam'iyyu, aka ce shekara ɗaya kamun zaɓe, wannan wani abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske.
Ita hukumar zaɓe.
Ita hukumar zaɓe, ba don komai ba saboda wani lokaci za ka ga hukumar zaɓe ba da kuɗaɗen da za ta aiwatar da ko gudanar da wannan zaɓe, sai a ƙarshe lokaci a bata aje ana menene zan ce, ana gaugawan lalle a aiwatar zaɓen, domin doka ta ce kada ya wuce rana kaza, kuma ranar nan ta kusa zuwa ba bata kuɗin ba. Kaga a nan gurin nan ne suke samun damar da ɓata gari suke shigowa sai amfani da kuɗi da dukiya su sai jami'an zaɓen su sai hukumar zaɓen sai abin da suke buƙata, wanda za a zo zaɓen za a ga ba ingantacce ba ne. Akwai shugaban ƙasar da muka yi a ƙasar nan, kowa ya sani hanyar da ya bi aka ya zama. Shi da kanshi ya fito yake gaya duniya cewa shi ya san hanyar da aka bi ya zama shugaban ƙasa ba ingantaccen hanya ba ce.
Wanda ya yi alkawari a wannan lokaci, in Allah ya kai mu lokacin da ake ganin shi zai iya gudanar zaɓe, zai wannan gyara. Kuma wannan bawan Allah da wannan magana, ai waye ƙani ne, dan uwa ne ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda shine Janar Umaru Musa Yar'adua. Ai Umaru Musa Yar'adua.
Shi ɗin dai.
Umaru Musa Yar'adua da shi da Buhari kusan tafiya ko aƙidar su ɗaya ce a wancan lokaci. Ai abin da yake nan, daga ƙarshe Allah ya karɓi ransa, aka ci gaba da murɗiya da yadda ya kamata.
Bari tambaya da
Kuma ina zuwa, akwai gurin da aka yi maganan appointees, political appointees, kwamishinoni ko ministoci ko SASA ba su da damar su je su yi zaɓe lokacin tsaye da ɗan takara. Wannan abun ai mun ga an yi shi a ƙasar nan. Akwai lokacin da aka tsaya takara tsakanin Dr. Goodluck Ebele Jonathan da mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar 2011. Wannan zaɓe an yi shi, abin da sa aka da Atiku Abubakar a wannan zaɓen waɗannan political appointees ɗin ne, domin su ke da mafi rinjayen ƙuri'a fiye da delegates ɗin. Da su ake amfani, wanda an baka appointment dole ka zaɓi wanda aka ce ka zaɓa. Ba delegate ba ne kai da aka zaɓe ka daga mazaɓarka ko daga ƙaramar kuma ka ko daga jihar ka da kake da ra'ayin kai ga wanda kake son ya shugabance ka. A'a, waɗannan political appointees ɗin su ne mutane wa'anda suke ganin ai wanda ya bani mukamin nan ya ce in zaɓa wani, saboda haka dole in zaɓa wani, ko wanda ya bani mukamin nan shi zan zaɓa, bari in je in zaɓe shi. Kuma yana ya hana yanzu a lokacin da mutane 'yan takara suke amfani da dukiyar gwamnati. Yanzu alal misali, akwai ministocin da muke da su a yanzu suna da ra'ayin su takarar shugaban ƙasa, waɗansu suna da ra'ayin su takarar gwamna a jihohinsu, waɗansu suna da ra'ayin su takarar sanatoci a jihohinsu. To idan ba a sa wannan doka ba, an fahimci cewa sukan yi amfani da kuɗaɗen gwamnati su campaign, ko kuma su amfani da mukaminsu a matsayin jami'an gwamnati su danna wanda za su danna, wanda suke son su danne, wanda jama'a suke so su danne shi, don su amfani da wannan dama su samu damar da za su yi wannan takara. So kaga kamar yadda nake cewa, ya zama wajibi mu jinjina ma shugaban kwamitin INEC na majalisar dokoki ta tarayya, wanda Sanato Kabir Gaya, da sauran membobin shi, da kuma ita kanta National Assembly din gaba ɗaya, domin sun yi bakin ƙoƙari. Sannan daga ƙarshe mu jinjina mai girma Muhammadu Buhari da ya yarda ya bincika, ya duba, ya ga wannan abin ya dace ya sa mai hannu, ya sa mai hannu. Mu 'yan siyasa mun ji daɗin wannan abu.
To Alhaji Mazu, mu duba mu ga menene tasirin wannan doka a zaɓuɓɓuka na masu zuwa.
Kamar yadda na ce, tasirin wannan doka shine a yi ingantaccen zaɓe. Menene ingantaccen zaɓe? A yanzu na baka misalai ga dokoki biyu zuwa uku ko huɗu wa'anda aka yi wannan gyara, kuma na gaya maka advantage in waɗannan dokoki, disadvantage ɗinsu wanda muke fuskanta da. So wannan dokoki da aka yi suna da tasiri a gudanar da ingantaccen zaɓe wanda wani ba zai ce an yi amfani da wata dama ba, an danne shi, ko an yi wata dama ya ci zaɓe an hana shi. Kuma wannan gyara da kaga an yi, ai zai ci gaba, za a ci gaba da yi a wannan lokaci da muke ciki. An riga an fara. Ina jin in wata gwamnatin ta zo ta mu ce, in Allah sa mun sake dawowa, yan majalisar dokoki sun dawo, za a ci gaba da dubawa, ana bi ana review ne. Dama ita doka ya kamata a ce lokaci zuwa lokaci kaza ana review, a ga wani yanayi ne ya zo wanda za a iya gyarawa. Abu kaza yanzu bai dace da lokacin da ake ba, ya kamata a gyara shi a mai da shi yadda ya kamata. Kamar constitution ne da ake amending ai.
Garan bawul kenan.
Kayi magana shi Sanata Kabiru Gaya, ta ina kake gani ya taka rawa wajen ganin cewar wannan abun ya zama doka?
A distinguished Senator Kabir Gaya, gaskiya ba abin da za mu ce mai mu 'yan Najeriya ko kuma mu 'yan siyasa, sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Muna so mu samu sanatoci irin su masu jajircewa akan su tabbatar da an yi gyara a kundin tsarin mulkin ƙasar nan, ko kuma an yi gyara a yanayin da ake gudanar zaɓe a ƙasar nan. Ni na san a matsayin shi na chairman na INEC committee na hukumar zaɓe, ya kuma iso ya kawo wannan bill a majalisa, ya bi ya samu goyon bayan mambobin Senate nan da kuma su 'yan House of Rep, ya samu shugaban ƙasa, ya tattauna da shugaban ƙasa, ya nuna mu shugaban ƙasa wannan abun. Kuma ba ya wani abu ya sa yi shi ba, a'a, saboda yana ɗaya daga cikin alƙawuran da jam'iyyar APC ta yi wa mutanen Najeriya. So a matsayin shi na sanata, Mai wakiltar jihar Kano, jihar Kano kuma yankin da yake wakil yana wakiltar sama da ƙananan hukumomi guda 14. Kaga ko shi kan shi shugaban ƙasa bai samu ƙura da ba inda ya samu ƙura da ta kai yawan da ya samu a wannan mazaɓa ta Kabir Gaya. Kabir Gaya yana wakil duk ba sanatan da ke wakiltar al'umma da suka kai yawan nashi. So ya yi ƙoƙari, ya yi namijin ƙwarai, ya yi namijin gaske, namijin ƙoƙari da ya tabbatar da wannan doka ya bi sawu da kafa. Ba shi National Assembly, ba shi fada shugaban ƙasa, sai da ya tabbatar da an yi wannan abun. Wannan yayi ne saboda ko ba don mu ba, don 'ya'yanmu ko jikokinmu masu zuwa su samu ingantaccen hanyar da za su bi su tsaya su yi takara, su Allah ya ba su.
Daga cikin maganar da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi a wannan rana din, akwai batun maganar cewar ajiye a gyara dokar nan ta 84 na cewar na hana duk wasu wato jami'an gwamnati wato zamowa wato wakilai na masu kada ƙuri, wato delegate kenan. Idan muka dubi wannan, sannan ka dubi misali a ce dan majalisa, kansila, chairman, duka an cire su a matsayin maganar delegate, ya kake ganin hakan zai tasiri a cikin harkokin zaɓen fidda gwani a zaɓuɓɓuka manya masu zuwa?
Eh, ba a cire dan majalisar dokoki ko dan majalisar tarayya ba ko dan majalisar jiha ba. Waɗannan mutane ne wanda al'umma suka zaɓa, sun zaɓe su don su wakilce su, kuma suna da damar su sake zaɓar su, su sake wakiltar su idan sun tsaya sun yi abin da ya kamata su yi wa al'ummarsu. Wa'anda wannan doka ta hana lalle su su zama delegate, su ne kamar yadda na gaya maka mutanen da aka ba su political appointment.
su zama delegate, suke da
Alal misali, Minista yau ba wani ya bashi mukamin nan ba, jama'a shi ta tsaro ma ba sa son shi, amma saboda wata ƙauna ko sanayya ko kuma wani
minista. abin da ya tabuka ma jam'iyya.
Ba ma ya tabuka ma jam'iyya ba, ai akwai wanda aka ba ministocin babu ne suka tabuka wa jam'iyya.
Kamar su waye da waye?
Ai akwai su, in an zo wannan barin in ka tambaye ni zan baka amsa, amma za a tambaye da kai mun nake so mu ci gaba kanta. Amma akwai ministocin da ba abin da suka yi jam'iyya kuma an ba su minista. A kila sanayya kamar yadda na ce maka, ko kuma kusanta, ko wani abu makamancin wannan, ko wani abu da shugaban kasa ya ga wancan bawan Allah ya bashi, Allah basira ce, ya Allah wani to sani ne ko wani abu makamancin haka, ya ɗauko shi ya bashi minista. Kaga shi kaɗai ne ya sa a zuciyar shi ya ce wani ya zo kai min minista, ka tsare min ma'aikata kaza. Amma idan an zo maganar zaɓaɓɓe ko kansila, yanzu mafi karanci kansila sai an samu mutum 500 da suka zaɓe shi cewa ya wakilce su. So ba za a hana shi damar ya zo ya zaɓe ba, ba za a hana shi damar ya sake takara ba. Yana kan kujerar shi ta kansila zai sake yin takara. Yana kan kujerar shi ta kansila, idan har a dokar ta nuna kansila delegate ne a local government ko a mazaɓar shi, shi delegate ne. Ka gane wannan kenan. Waɗannan zaɓaɓɓu da ake magana, kamar yadda na gaya maka, ba su da tasiri a cikin jam'iyya. Tasirin su a gwamnati ne. Saboda haka su aka hana. Kuma wannan abun, kamar yadda na baka misali, shekarar ta 2007 Obasanjo ya amfani da wannan damar ya karya ɗan takarar da yake so ya karya a wannan lokacin da yake takara da shi, lokacin na neman second tenure. A 2011 Jonathan ya yi amfani da wannan damar ya karya ɗan takarar da yake takara da shi don saboda ya samu damar ci gaba zaɓe, ya ci gaba da zaɓe. So ina so wannan shine. Kuma alhamdulillahi, distinguished Senator Kabir Gaya sun tsaya sun yi nazari akan wannan abu har suka kawo shi, suka yi duk gyaran da za su yi, suka yi kwaskwarima da za su yi ma wannan tsarin mulki, wannan gyara na dokar zaɓe, don a ci gaba da amfani da shi, kada a samu aka irin wannan a zaɓe mai zuwa.
Bari mu koma tun farkon shirin. Misali, ba ka ganin cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari wannan abun yayi ne saboda matsin lamba da ya samu daga sassa na kasan gaba ɗaya?
To, a wa zai matsa mai shi mai girma shugaban kasa lamba akan wannan magana ta gyaran kundin yanayin zaɓe, Electoral Act?
To ai mun ga cewa har zanga-zanga an fito akan dole shugaban kasa ya sa hannu akan wannan dokar wato zaɓen, wanda a satin ma da aka yi wato wannan zanga-zanga, a satin ne, ƙarshen satin ya saka hannu a wannan dokar.
Kamar yadda na ce, wannan zanga-zanga an yi ne, kuma wa'anda suka yin mun san dalilin da yasa suka yi, ko kuma sun fi mu sanin dalilin da yasa suka yi. Kuma saboda ai doka akwai wanda ba sa son ta, kuma wa'anda ba sa son ta mafi akasari suna kusa da shi mai girma shugaban kasa. So ita siyasa tana da al'amura da yawa da za ka iya binta don ka cimma nasara abin da kake so. Wa'anda suke kusa da mace mai girma shugaban kasan nan, akwai ministocin shi da yawa wanda suke da ra'ayin su nemi shugabancin kasa.
So kuma sun san idan an sa hannu a wannan dokar illa ne a gare su. So suna iya su yi wannan, suna iya su biya su ba yara. In ka duba zanga-zanga, duk zanga-zanga da ake Abuja zanga-zanga ce, Alhaji. Zanga-zanga da zaka je Old Parade Ground ka ɗebi yara ka biya su su je su ɗaga kwali, shikenan su dawo, shine zanga-zanga? Alhaji, akwai zanga-zanga da ake mai sunan zanga-zanga, amma ba irin wannan. Wannan da ganin ta mun san fake zanga-zanga ne, mutane ne wanda aka biya don su yi don samun biyan buƙata. Wannan shine mai girma shugaban kasa, ba wani abu, ba wani Matsin lamba akan wannan.
Matsin lamba.
Ra'ayin shi ne dama can tun kamun Allah ya bashi shugabancin ƙasar nan, yanda ake gudanar zaɓuɓɓuka ƙasar nan, yana da ra'ayin ya gyara wannan abu.
To me ya kawo jan kafa da jinkiri kafin a sa wannan dokacin da an ja kafa, an yi jinkiri, an je an da, an je a da, tun shekara 2015, a je a dawo, sai yanzu Allah ya sa?
Kuma sai
To me ya kawo wannan jinkirin da jan kafa?
Alhamdulillah, kamar yadda nake magana, dole ne a tsaya a natsu. In aka ce doka ta ƙasa, ba ƙaramin abu ba ne wanda tsakanin kai ko ni da ke ne, abu ne da ya shafi al'umma da yawa. Kuma kamar yadda na gaya muku, ai dokar da aka zo aka yi wannan gyaran, in banda jajircewa ta distinguished Sanata Kabir Gayan da kuma ita kanta National Assembly da shi shugaban majalisar dattijai, Senator Ahmad Lawan, da suka jajirce lalle suna so a yi wannan gyaran, domin yana ɗaya daga cikin ƙuduri na mai girma shugaban ƙasa, yana ɗaya daga cikin ƙudurin a wannan jam'iyya ta mutu, jam'iyyar APC. Amma haka wanda ba sa so kuma yan jam'iyyar APC ne, domin sun san idan aka yi ta za ta zama illa a gare su. Alal misali, ai akwai dokar da aka cire a ciki. Misali, an kawo magana yadda za a fidda 'yan takara. Ai da aka kawo magana fidda 'yan takara, da aka ce sai dai ai direct primaries, duk card carry member na jam'iyya ya zaɓi wanda yake so ya shugabance shi ko ya wakilce shi a delegate din ma, ballantana ba ma general election ba. Ai daga ƙarshe akwai wata jam'iyyar da ta taso ta ce bata yarda da wannan ba. Idan APC ta da gwamnatin APC ne, su ba gwamnatin APC ke, su ba yan APC ba ne, ba su yarda da wannan doka ba, saboda sun san su dama haka suke ɗauki ɗora suke. Saboda haka ba za su yarda a ce talaka ya je zaɓi wanda yake so ba.
To amma kuma har yanzu tsugune bata kare ba, inda sashi kamar yadda shugaban kasa ya nemi ita wato majalisa din ya ƙara cewar su gyara sashi na 84 na haramta su jami'an gwamnati wato kada ƙuri'u a lokacin zaɓen fidda gwani. Kaga kenan yanzu kenan ma iya cewa do idan suka gyara, sai sun ƙara mai da shi wajen shugaban kasa Muhammadu Buhari kafin a ƙara wato sanya shanu ya zama an yi shi gaba ɗaya.
Eh to, a yanzu ni da kai ba mu san me ya nema a gyara a wannan doka ba. Wanda ya san me ya nema a gyara a wannan doka kila shine mai girma Senate President a yanzu da ake an tura mashi daga fada shugaban kasa zuwa majalisar dokoki. Saboda haka, kamar yadda na gaya maka, ya samu adawa ko kuma ya samu turjiya da waɗansu wanda shi ne ya kawo masu ke sa aka yi wannan zanga-zanga. Waɗannan mutane da suke wannan abu, na gaya maka, suna da ra'ayi don su sake ko kuma suna da ra'ayin su fito su yi takara, suna kan riƙe da mukaminsu, domin shi mai girma shugaban kasa da shi kuma shi Sanata Kabir Gaya ya jagoranci wannan kwamiti da shi shugaban majalisar dokoki sun fahimci cewa waɗannan mutanen illa ne a basu a kan hakan. So kuma gyara, yes, alhamdulillahi, ɗaukar lokaci ya daɗe ana yin abu ya nuna ingancin abun ne. Don ko gini za ka yi, ai dole sai ka yi, ka zo ka bi ka ba bulo ɗin ruwa kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kamun ka zo ka ce za ka ɗora wani abu a sama ko kuma ka zo ka yi plaster. So wannan doka, in aka ce doka, abu ne wanda ake tunanin shekara da shekaru masu zuwa 'ya'yanmu da jikokinmu za su zo su same ta su amfani da ta. So abun alfahari ne mu kanmu da muke siyasa, duk da ba mu cikin masu sa wannan doka ko sa hannu a wannan doka, mun san 'ya'yanmu za su yi alfahari da mu cewa lokaci kaza mahaifina ya fito ya yi fafutuka, an kafa gwamnatin jam'iyya kaza, a wannan gwamnatin jam'iyya kaza ta yi doka kaza, wanda dokan nan gashi yanzu muna amfana da ita.
To amma ba ka ganin cewar akwai ababe kuma da za a yi tunawa da ku ta wani sashin daban?
Ta dama rayuwa ya haka take. Amma abin da ake so ita a rayuwa, ai a yabe ka kashi 80 ko kashi 60 ma ko 70.
Kana ganin za ku samu wannan yabon kaso 80?
Ai yanzu mu kashi 90 ma mun samu yabo.
To da fa akwai waya, idan aka kira masu kallo zaka samu watakila ka tashi da kashi 2.
Da kashi
Ai ba magana kashi 2 ba, tsaya kaci idan an buɗe waya an kira ni an tambaye na ta ina na ga mun samu yabo, zan faɗi ta hanyar da muka samu yabo.
To mu bari mu tambaye ka.
To mu Shin ba za ka bayyana mana ta hanyar da kuka samu
Tambaye ni, zan ba ku amsa.
Gashi mun tambaye ka, ta ina kuke ganin cewa za a yabe ku kashi 80?
Ga ɗaya daga cikin gyaran hukumar wannan Electoral Act da aka yi.
To To ban da shi kuma sai kuma me?
Economic ɗin ƙasa ya zama to stable.
Ta ina ya
Lafiya lau.
Bayan a koda yaushe ana magana cewa tattalin arziki ya wato samu
Yanzu idan ka je ka dinga mai tura Duk wannan tattalin arzikin yan adawa ke fita suke magana.
Yan adawa?
Bari ka ji.
Bayan mutane suna ji a jikinsu?
Wani ji a jiki, Abu Fata?
Na'am.
Yanzu idan ka fita ka samu mai masa a waje ko mai abinci, ka tada mai tura baro ko dan acaba zai ci, wallahi ba zai ci abincin nan ba tare da ya sa nama ba.
A'a.
Ba wadata za ka ci nama. Ba wadata za ka ci.
To ai ko da yaushe ma in ka duba si in muka zo ɓangaren abincin ma, kayan abincin ma kullum hawa
Yanzu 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 da hauhawa duk su ake hauhawar da shi, ai mu ne.
Kana nufin yan jam'iyyar da su kawar da shi ko me?
Ba gwamnati ba.
Ai tattalin arziki ne ya taɓarɓare.
Mu ne al'umma, ba mu tausaya ma kanmu ba, mu tausaya ma al'umma.
To ai wahalan da aka samu daga farko ne shine ya kawo wannan matsalar da ake ciki.
Wannan wahala da kuke cewa an samu, kuna so in koma baya?
Ai ka koma baya.
Daga mulkin soja zuwa mulki da aka yi na jam'iyyar PDP zuwa yau, an yi shekara 35 zuwa 40 ana da gargaza economic din ƙasar nan. Sai da jam'iyyar APC ta zo, cikin shekara 6 yanzu abin ya fara daidaita. Ka iya tunawa kamun mu hau mulkin nan, hatta toothpick sai ka je waje kake sayo shi. Shinkafar da muke ci, ba wai shinkafa ba za mu iya noma shinkafa da za mu ci ba, masara sai an so ta daga waje, duk kamun wannan gwamnatin ta hau. Amma alhamdulillah, yanzu wannan gwamnatin ta hau, wallahi cikin kashi 100 na san kusan kashi 80 yanzu sun ce ma ba sa cin
Amma kuma an
Amma kuma an samu tsadar rayuwa, an samu abinci, amma kuma rayuwa tana ƙara tsadu.
Tsadar rayuwa, tsadar abinci. A 1988-89, mai girma shugaban ƙasa na wancan lokaci ya nemi damar, ya tara masana tattalin arziki na duniya don su bashi shawara kan yana so ya ciwo bashin a Bankin Duniya. Sun bashi kada ya ciwo. Ya tara masana tattalin arziki na tarayyar Najeriya don kada, ya tambaye su, sun ce kada a ciwo. Mu kan mu talakawan Najeriya ya ce a yi ƙuri'a yes or no, mun ce no, amma ya ciwo bashin. Kuma wannan bashin, a tarihin wannan bashi da mai girma shugaban ƙasa Babangida ya ci, duk duniya ba ƙasar da ta ci wannan bashin ta sha. Abacha ya yi ƙoƙari a lokacin da ya karya wannan bashin, suka hana shi. Daga ƙarshe ma Allah ya karɓi ransa, aka ce kuɗin da ya ɗiba don ya kawo don ya biya wannan bashin sata yayi. Allah ya ji kan Umar Musa, shi ma ya bakin ƙoƙarinsa. So dole ne wannan wahala, dole ne mu shige ta.
Aka dawo kuma Ko kuma wani irin bashi kuka karɓa za ku ba wa ƙasan?
Bashin da muke karɓa, bashi ne da muke karɓa muke ayyuka. Mu ba Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kaman wasu irin ayyuka kuka yi magani a ƙasa?
Ko makaho ya shafa hanya daga Kaduna zuwa Kano ya san aikin da ake ba ƙaramin aiki ba ne.
To hanyar ma da ake ganin shekara da shekaru ba
Ɗaya kenan.
Shekara da shekaru aka ba da
ba.
Ai ka ɗauki ɗan lokaci ka ingantaccen aiki ya fi ka yi shi cikin kwana 2, kwana 3, kwana 3 kuma ya lalace.
wato wannan
To wa ma ke da tabbacin za ku iya kammala shi kafin
Wa'adi ya ƙare?
Ko Allah bai sa an kammala wannan aikin ba, mun biya kuɗin aiki kuma ana nan ana yi. Kuma duk wanda ya zo bai isa ya ci gaba. Ka je Kaduna gani, ka je Maiduguri gani.
To.
Ina gaya maka jihohi wa'anda lallai gwamnonin su jajirtattu ne suna aikin, kamar yadda shi shugaban ƙasa yake jajirtacce yana aikin.
Na, ka ba mu misali.
Ka je Kano, ko Kano ko Kano, aikin da lokacin Kwankwaso ya yi, yanzu wanda Ganduje duk yawanci sun rushe, yanzu Ganduje yake ainihin world standard. Ka je Kano gani.
Kana da jam'iyyar ya ce shi Kwankwaso ayyukan da ya duk sun rushe, sai yanzu na Ganduje.
Ba duka na ce, mafi akasarin su. Mafi akasarin gadojin da aka yi a wannan lokaci, ko muka nuna ba rusa wancan makarfi ba, saboda ba ingantacciya ba ce.
To
Gadar da za a yi ko tirela ko tifa ba za ta hau ba.
Yanzu muna magana jam'iyyar mai mulki ta ƙasa, ba ta jihar Kano muke magana Ka ba da misali daga Abuja zuwa Kaduna.
Ta ƙasar muke baka magana. Yanzu ka duba tun daga Ajakuta, tun daga Ajakuta ka duba ga pipe din da ake sawa a daji ake shigar da su, wannan gas pipeline din, ko wannan kaɗai wallahi shugaban ƙasa ya bari a arewacin ƙasar nan, wallahi ya abun ƙwarai.
To yanzu Alhaji Mu'azu, da wannan ina ganin za mu je hutun rabin lokaci. Allah bashi muka dawo na san za mu ɗan ɗauki satan ansa, za mu kira mutane mu ce to kun ji fa abin da Alhaji Mu'azu yake faɗa, ko menene ra'ayinku?
Idan mun dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Alhamdulillah, ina na zan so haka.
To muna godiya. Masu kallon mu, kuna kallon shirin Afirka Gari Ya Waye da ke zuwa muku kai tsaye. A cikin shirin ne inda muke tattauna tare da Alhaji Mu'azu, dan siyasa kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, inda a yanzu kam kafin shirin ya daura za mu je hutun rabin lokaci, a dakace mu.
To madalla masu Kallon barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Na fita, barkanmu da dawowa.
To, barkanmu da dawa masu kallon mu. Kafin mu tafi dai, kun ji yadda muke ta tattauna tare da shi bakon namu, Alhaji Mu'azu Labo, wanda yake dan siyasa ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Alhaji Mu'azu, barkanmu da dawowa.
Barka da dawowa.
To, kafin mu dawo, masu kallo sun ji mu muna maganan cewar, wato kana maganan irin ci gaba da kuma nasarar da ita jam'iyyar ku mai mulki ta dawo, wanda muna tattaunawa ne akan batun maganan dokar kudirin zaɓe, wanda ka bayyana cewa ɗaya daga cikin abun da kuka bari wanda abun zai wato zai amfani 'ya'ya da jikoki, wanda ya ɗaya daga cikin abun da kuka kafa tarihi a kansa. Ka cika a cikin lokaci kafin mu tafi kana maganan cewar kun yi titi tsakanin Abuja zuwa Kaduna, sannan ka kawo batun magana Ajaokuta da dai makamantansu. Bayan kuma mutane fa suna ji a jikinsu saboda akwai tsadar rayuwa, akwai ababe da yawa ga sunan nan, musamman wato rashin tsaro da ya addabi ƙasar nan. Idan ka dubi wasu wurare wanda ana ganin cewar a da a mulkin jam'iyyar PDP din da take magana ta adawa, za mu ga cewar arewa maso gabashin Najeriya ne wasu ababen wanda su ma watakila idan da a ce sun samu dawowa kan mulki, watakila da sun magance matsalar nan fiye da yadda kuke a yanzu.
Alhamdulillahi, Abdulfatah, ina so kamar yadda Bahaushe ke cewa waiwaye Adon tafiya.
adon tafiya.
Ina so ka tuna kamun mu anshi mulki, wata 6 kamun a ba jam'iyyar APC mulkin ƙasar nan, ministan kuɗi ta wannan lokaci, Ngozi Okonjo-Iweala, ta fito ta gaya wa duniya cewa wata 6 gwamnatin tarayya ba ta da kuɗin da za ta biya ma'aikatanta albashi.
A wannan lokaci.
A wannan lokaci. A cikin wannan yanayi, mai girma shugaban ƙasa, jam'iyyar APC, muka anshi mulkin ƙasar nan. Amma mai girma shugaban ƙasa ya yi bakin ƙoƙarinsa a wannan lokaci. Bayan mun anshi mulki, an biya basussukan da ake bi, ma'aikata ke bi, an biya basussukan da 'yan kwangila ke bi.
To, ta ina kuka samu wannan kuɗin?
Shine, saurara. Kuma ka iya tunawa a wancan lokacin da jam'iyyar PDP take mulki, mai crude oil a lokacin ana saye shi kusan 100%, ina jin zai kai kusan, ya kai kusan dala 40 zuwa 50 a wannan lokaci. Amma lokacin da muka anshi mulki, crude oil sai da ya dawo less than 50%, that is 20 da wani abu, less than 50% yadda jam'iyyar gwamnatin can baya ta saida. Mu haka muka zo muka na saida saboda darajar shi ta faɗi. An shiga tattalin arziki ya shafi ko ina, matsalar tattalin arziki a duniya. Muna cikin wannan yanayi aka zo aka shiga COVID-19, wanda COVID-19 ɗin nan ba wai Najeriya ba, America, manyan ƙasashen duniya, China, duk sun girgiza saboda rashin tattalin arziki, saboda illar da tattalin arziki ya samu saboda COVID-19. Akwai makamantan irin waɗannan abubuwan. Duk da haka mai girma shugaban ƙasa ya riƙe wuta, ba a kasa biyan albashin ma'aikata ba, ba a kasa ba gwamnoni kuɗin da ya kamata a basu ba, ba a kasa ba ƙananan hukumomi kuɗaɗen da ya kamata a basu ba. Ya zo ya biya arrears na masu bin bashi na retirees, waɗanda suka ritaya ba a biya su haƙoƙinsu ba, kai har waɗanda suka yi yaƙin Biyafara da ba a biya su kuɗaɗensu ba, sai da mai girma shugaban ƙasa ya biya. Ya biya Nitel, ya biya Nigerian Airways, duk waɗannan abubuwan mai girma shugaban ƙasa, saboda yanda ya tsaya tsayin daka, ana samun kuɗin shiga a gida kuma ana ƙoƙari a daidaita kuɗin da ake samu na waje. Wannan ya kawo dalilin da yasa idan ana so a yi wani abu da ya shafi capital project, dole sai an ci bashi. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa yake rubutawa ya tura wa majalisa, ina son in ci bashi kaza, kuma ga abin da zan da kuɗin in na ci. Alhamdulillahi, kamar yadda na gaya maka, hanyoyi daga arewa, kudu, zagaye da ƙasar nan, ba inda gwamnatin tarayya ba ta Taba ba akan yin aikin hanya.
bata taba ba.
Kowa ya san mai zuwa Lagos ya san abin da ke faruwa. Daga Lagos to Ibadan an sani, Lagos to Port Harcourt an sani, ana nan ana yi. Kuma yanzu maganar da ake yi, hanyar jirgi, kusan ana nan ana aikin jirgi sai ya yi linking kowace state capital a tarayyar Najeriya, jirgin ƙasa. Ana nan an bada wannan aikin, mai girma minista.
A sauran watanni 15 da suka rage muku?
Ya danganta, ita gwamnati ai continue process ne. Ita gwamnati dama da zarar babban dai abin da ake so gwamnati ta yi, kirkiro abu da zai amfani al'umma, ko ba ka za a ci gaba.
Amma kuma an samu wato almundana waɗanda suka yi baba kere a cikin wannan gwamnati din. Waɗansu ma mun ga irin su ga sunan da yawa akan madafun iko, wanda suka akan ma'ana an samu cin hanci da rashawa da yawa a cikin wannan mulki naku.
To, mai girma shugaban kasa mutum ne wanda in ka cewa ne ya ci hanci, ka kawo mai evidence din ya ci hanci, zai sallame shi ko kuma zai sa a kama shi ko kuma zai hada shi da hukumar da ta dace. Alal misali zan baka, ba a taɓa gwamnatin da aka kama jami'inta da laifi ba shugaban aka kore shi irin wannan gwamnati. Domin kowa ya sani, sakataren gwamnatin tarayya, distinguished Senator Shehu Sani, ƙarƙashin kwamitinsa sun bincike shi, ya yi sama da faɗi da waɗansu kuɗaɗe na wata kwangila da ya ba da, ya ba da report shi wa National Assembly. Daga National Assembly aka tura fada shugaban ƙasa, aka dakatar da shi, kuma aka sallame shi, aka ba wani mukamin. Mu a wannan gwamnati mun san an kama alƙalai da suka ci hanci da rashawa, an ɗaure su, waɗansu an sa sun biya kuɗi. In ba wannan gwamnatin, ban taɓa ganin gwamnati a Najeriya da ta kama alƙali don ya ci hanci ba, ko kuma aka ce sakataren gwamnati ko minista irin waɗannan a ce don cin hanci an cire shi ko an sallame shi. Amma mai girma shugaban ƙasa ya yi haka. Saboda haka duk wanda yake kaga ba a yi mai ba, ko dai ana binciken shi ba a gama ba, ba tare in ba a gama ba kuma gaba yanzu za a yi ba a tabbatar ba.
Wato har yanzu dai yana gaban kotu.
Har ga yana gaban kotu. Kuma shi irin waɗannan abubuwa, a matsayinka na shugaban ƙasa ba za ka fito ka ce wani ɓarawo ba ne. Ba za ka fito ka ce wani ya saci kuɗi kaza ba. A'a, abu ne wani ya saci kuɗi, ta ya za a tabbatar da wani ya saci kuɗi? Sai kotu ta tabbatar da wani mai laifi ne ya saci kuɗi kaza, sai a ɗauki hukunci a kansa. Wannan shine. Amma mu mun san gwamnatin jam'iyyar APC ta zo da kyakkyawar niyya ta taimaka wa ƙasar nan, kuma tana taimaka ma ƙasar nan. Kuma alhamdulillah, kamar yadda nake gaya maka, yanzu Najeriya kusan game da maganan abinci ko makamancin haka, muna noma abin mu. muna ci.
To ga Fa'iza dai tana da maka tambaya ita ma.
To, Malama Fa'iza.
To zaka ji wato masana wato harkan tattalin arziki da kuma masu sharhi akan al'amuran yau da kullum sukan danganta cewa da kuɗin da ake karɓowa bashi ana zuba su ne a wato masana'antun da muke da su manya-manya wanda ba sa aiki, ana zuba su kuma ake ɗebo matasa ana zuba a wuraren domin a juya abin, da yanzu ba a ci gaba da karɓo bashi ba, da yanzu an biya bashin, sannan kuɗin, sannan ƙasar za ta samu isassun kuɗin shiga da zai hana ta karɓo bashi. Sai ake ganin ana karɓo bashin ana warware wasu matsalolin, kamar kuma ana ci gaba da tara matsala ne a inda ake karɓo wato bashin.
Wato maimakon a inganta harkokin masana'antu, sai kuma kuke yin titina wanda su kuma ba za su mai da wannan kuɗin ba.
Wato kasan mafi akasari in aka zo maganar gwamnati, masu kuka ko masu bayani ko masu cewa kaza, mafi akasari wa'anda ba su sanya gwamnatin take ba. Ita gwamnati sai ka santa yadda take gudanar da ayyukanta, sannan za ka san ta yi adalci ko ba ta yi adalci ba. Alal misali, yanzu maganar ciwo bashi, za a tada manyan ma'aikatu ko? Shin ba ku tuna cewa manyan ma'aikatan nan wata gwamnati ce ta sai da su ba? A gaya mun wani ma'aikata ta gwamnati, gwamnatin tarayya, wacce gwamnatin PDP ba ta saida ba ƙasar nan.
Kana zargin ta ne ko kuma wannan?
Ba zargi ba ne, tabbas ne. Wacce ma'aikata ce ta gwamnati a na tarayyar Najeriya, masana'anta ta gwamnati, wacce gwamnatin PDP ba ta saida ba?
Wato duk masana'anta an saida su.
An saida. Ma'aikatu kusan guda biyu ne wanda mai girma shugaban kasa ya ƙoƙari ya janyo su ya dawo da su hannun gwamnatin tarayya, shine Ajaokuta Steel Rolling Mill da kuma NNPC. Duk waɗannan gwamnatocin, gwamnatin baya ta sai da su. Kuma shin ba ƙasar da take rayuwa a duniya yanzu, Amerika ce ita ce ake gani ake cewa super power ko? To bashin da Amerika ma in particular a bashi ta dogara, ba ta da komai. Bashi Ɗungurungum ɗinta bashi ta dogara da shi.
Ɗungurungum ɗinta.
Kuma irin bashin da gwamnatin APC take ci, bashi ne wanda idan an ci bashin, 'ya'yanmu sun san an ci, za su ga abin da aka yi da kuɗin. Jikokinmu sun san an ci, za su san an ci, za su ga abin da aka yi da kuɗin. Ba irin bashin da ake ci baya ba. Ka duba ka gani, basussuka da aka ci baya, za a ci bashin a zo a rasa ina bashin yake. Mu idan mun ci bashi, za ga inda bashin yake. Mafi akasari bashin da gwamnatin nan take ci shine ba kuɗin ake bamu ba, a'a, za mu yi aiki kaza ya kama kan kuɗi kaza, saboda haka za mu a zo a yi mana aikin akan bashi. Dole sai majalisar dokoki ta yarda da wannan kuɗaɗe.
Shine ake cewa ai Najeriya ta je ta ciwo bashi. Ta duk wannan bashi da ake magana ba irin waɗannan bashin da ake ɗaukar makudan kuɗi ba ne a ba ƙasar nan.
To yanzu da wannan kenan kake ganin cewa jam'iyyar ku mai mulki kana ganin za ta iya nasara a shekara ta 2020?
Ai ba tantama da yadda Allah, ko shakka ba na yi. A ni ai ban taɓa sa a cikin zuciyata jam'iyyar PDP za ta kafa gwamnati a 2020.
Duk da yadda mutane suke ji a jikinsu.
Ka duba mutane na ji a jikin, ka duba ka ga zuwan mai girma shugaban kasa Maiduguri, ka duba ga zuwa mai girma shugaban kasa Kano, ka duba ga zuwa mai girma shugaban kasa Katsina, haka zuwa Kaduna, nan da arewacin ƙasar nan, Da Nasarawa da ya je, duk inda ya je yanda ka san taron da ake mai ma ba a mai lokacin da yake kan.
Nasarawa ƙarshen nan. To Amma wannan farin jini ne na shugaban kasa, ya tafi shi ke ya tafi.
Ya tafi da abin shi, kuma kana ganin cewa a zaɓen ma da aka yi
Samun wanda zai mai gurbin sa.
Ita a rayuwa ta duniya, duk inda Allah ya taimake ka ya baka ɗa ɗaya kwakwara, Alhaji, ai ka gama.
Ya fi maka goma.
Ya fi maka ɗari ba da haihuwar ɗa ɗaya kwakwara ya fi haihuwar yuyuyu.
To.
Shi kadai in Allah ya so ya yarda kasancewa shi a cikin jam'iyyar, ko yana nan, astaghfirullah, ko bai nan, ko dai ya halinsa, mai girma shugaban kasa ya kafa turbar da in za a bi ta jam'iyyar APC ta dinga mulki kenan a ƙasar nan. Ba ma shakka.
Jam'iyyar ita kuma jam'iyyar adawa za ku yi da ita?
Jam'iyya da haka za ta ci gaba da adawarta.
To lalle.
Bayan gashi a zaɓen da aka yi a Abuja, wato yar manuniya ta nuna da alamu wato ƙarfin su zai da tun daga shi kun yi raba daidai da su.
Ai a nan na gaya Ai a nan muka yi magana da ku kan magana zaɓen Abuja, na ce akwai kurakurai guda biyu daga ɓangare biyu, kuma wannan kurakurai Kuma a cikin jam'iyyar mu ne, wanda wannan kurakurai guda biyu da na faɗi yana ɗaya daga cikin da ya ba jam'iyyar adawa.
jam'iyyar taku. Shi ya bawa ita jam'iyyar adawa.
Shin an ɗinke wannan?
Da yadda Allah an ɗinke, da mun kamun lokacin an yi national convention, an zaɓaɓɓun shugabanni kuma jatattun shugabanni waɗanda ba za su yi wancan abin da ake ba, in Allah ya so ya yarda.
To Alhaji Ma'azu, saboda lokaci ina ganin za mu dakata ana alabashi idan muka samu lokaci.
To Allah ya yarda, muna godiya sosai. Muna godiya.
Ba ga cewar sai mu ƙara gayyato ka wani shirin. To Fa'iza, ina ganin za mu karkare shirin namu na wannan safiya a wannan lokaci.
Ba shakka haka ne. Ba shakka haka ne. Masu kallon mu, daidai lokacin da aka ɗeba muna yayi. Yanzu kuwa za mu ba wato Umar da Fatima dama domin su gudanar da shirin wato sharhin jaridu. Sai mu ce ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 7 don jin mu ɗauke da shirin Afirka Gari Ya Waye.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja ke haɗa shirye-shiryenta a cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, kun kalle mu tare da shi wato Alhaji Mu'azu wato Labo, wanda yake dan siyasa ne kuma mai shari'a kan al'amuran yau da kullum. Kun dai ji yadda tattaunawar tamu ta kasance. Suna na Abdul Fatah Sani, jagoranci shirin tare da abokin aiki na
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 7 domin kallon wani sabon shirin. Muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.